'Yan kwanakin baya-bayan nan ne al'umma arewacin Najeriya suka sake tsintan kansu a cikin wani hali na tashin hankali bayan kisan gillar da ake zargin wata mata ta yi wa wani matashi a jihar Kano. Tun daga shekarar 2017, wannan yanki na Najeriya ya tsinci kanshi, ko in ce ya ga ire-iren wannan kisa ta gilla, imma dai ta hanyar daɓawa mutum wuƙa ko kuma a saka mishi guba. Sai dai duk da yadda al'amuran suka tayar da hankulan al'umma, har ya zuwa yanzu babu wani hukunci da aka yanke, duk da cewa kuma babu hukuncin da aka aiwatar da shi duk da cewa an yanke hukuncin nan. Wasu na ganin rashin aiwatar da wannan hukunci na daga cikin dalilan da ya sa ake yawan samun ƙaruwar wannan laifi. Domin tattauna wannan batu a yau akwai CSP Gambo Isa, kakakin 'yan sanda shiyya ta 14 na jihar Katsina da kuma Kaduna a Najeriya. Kazalika akwai barista Amina Umar, lauya a Najeriya, wadda za ta kasance da mu nan ba da jimawa ba. To, idan na fara da kai CSP Gambo Isa, akwai masu ganin sakacin hukumomi na 'yan sanda kan bincike na haƙiƙa domin gurfanar da masu laifi na daga cikin dalilan da ya sa ake yawan samun ƙaruwar wannan laifi na kisa. Mecece gaskiyar magana?
To, tsakani da Allah, duk lokacin da aka ce an yi kisan kai kuma an kawo rahoto ga police, a police station, 'yan sanda suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin cewa sun gudanar da bincike na haƙiƙa. Kuma al'umma shaida ne cewa duk lokacin da aka zo da irin wannan case, za ki ga mun tsaya tsayin daka domin ganin cewa an yi binciken abin da ya faru. Yanzu misali kamar labarin kisan kan da kika bayar, in kika duba a tsanake sosai, ai shi wannan bawan Allah bacin an kashe shi ma an riga an haɗa gawarsa. Amma lokacin da 'yan sanda suka zo, aka zo kan gawar aka
To kaman sun CSP na samun matsala da intanet ɗinsa. Amma dai kafin ya sake dawowa, muna tattauna batu ne na kisan gilla da arewacin Najeriya ke yawaitar fuskanta, musamman na baya-bayan nan da aka yi kuma wanda wasu ke ganin.
Wannan shine abin da ya faru kuma muna.
Yawa, ina jin ka.
Hello, kina ji na?
Ina jin ka.
To duk lokacin da aka yi irin waɗannan kesa-kesai sun faru da yawa. A jihar Katsina akwai wani matashi wanda ya gayyaci abokinsa ɗan civil defense har gida, kuma a ƙarshe saboda yana so ya masa fashin motarsa ya kashe shi ya jefa shi cikin rijiya. Mun yi iya bincikenmu, duk wani shaida da ake nema domin a gabatar da wannan mai laifi a gaban kuliya, mun gabatar da wannan shaida, kuma zancen da nake miki kes ɗin nan yana kotu kuma ana gabatar da shari'a. Hatta wannan kes ɗin da kika faɗa a ajiya, hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ta fito ta yi bayani, Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi bayani, ya yi press release, wanda kuma ya nuna cewa ita kanta wannan da ake zargi ta aikata wannan laifi, da su kansu waɗanda ake zargin cewa suna da hannu, hatta malamin da ya zo ya naɗe gawar yake ƙoƙarin ya mata sallah ya mata wanka, an gurfanar da shi a gaban shari'a domin ya je ya ansa bahasi akan abin da ake tuhumarsa. So, 'yan sanda mu ba alƙalai ba ne, abin da ya zo mana na rahoto shi muke amfani da shi mu yi bincike, sannan kuma mu gurfanar da waɗanda ake zargi da wannan aikata laifi a gaban kuliya domin su ansa abin da ake tuhumarsu.
CSP, idan na fahimce ka, a matsayinku na 'yan sanda kuna yin duk abin da ya kamata na ganin cewa kun samar da sahihin bincike, amma 'yan Najeriya ko in ce al'umma suna zargin ku da jan ƙafa wajen aiwatar da wannan binciken, wanda idan na maka misali da Shari'a da kisan irin wannan kisan da aka yi tun a shekarar 2017 har yanzu, duk da cewa matakin ya riga ya wuce daga kanku, ya riga ya shiga kotu, amma har yanzu ire-iren waɗannan da ma wanda ka faɗa a jihar Katsina, har yanzu babu wani hukunci da aka yanke ko in ce aiwatar. Watakila kotu ta riga ta yanke hukuncin, amma babu wani hukunci da aka aiwatar. Al'umma na ganin ire-iren waɗannan jan ƙafa da kuke yi shine yasa wannan laifi ake yawan samun shi, yau an yi, gobe an yi, jibi an yi.
To, a tsakani da Allah ba abin da ake zargi ba gaskiya ba ne. A laifi wanda yake na kisan kai ba ƙaramin laifi ba ne. Kuma duk lokacin da aka ce an kawo rahoto, in baka tsaya ka yi bincike na tsanaki ba, akwai wani babban mai shari'a wanda ake kira Londene, sai da ya yi magana ya ja hankalin musamman 'yan sanda cewa maimakon ka kama mutane waɗanda yake masu gaskiya, waɗanda yake ake zargi maybe watakila masu gaskiya ne mutum 10, gwara ka saki mai laifi wanda yake an tabbatar da cewa mai laifi ne guda ɗaya, dan ka ɗauki mutum guda 20 waɗanda ba su ba su komai ba ka kai su gidan yari su shekara 30 40. Saboda haka shi yasa idan aka zo muke tsayawa mai tsantseni, mu tsabe tsakuwa a cikin ƙasa, mu tabbatar da cewa waɗanda ake zargi da aikata waɗannan laifin lallai akwai wani abu na alamun shaida, shaidar nan wacce yake cikakkiya, wacce yake idan ka je gaban alƙali, alƙali zai tabbatar maka da cewa kana da hujja, kana da cikakkiyar shaida cewa mutanen nan lallai ya kamata ka zarge su da aikata wannan laifi. Kai a tsari irin na aikin ɗan sanda, ko da mutum ya yi kirari da bakinsa cewa shi ya aikata wannan laifi, kamar yadda da farko ita wacce ake zargi da aikata laifin nan, ai an yi hira da ita, kafafen yada labarai sun yi hira da ita inda take cewa ni na kashe shi, ni na caccaka masa wuƙa. Ina har tana cewa tana da matsala wacce yake ta shafi kamar ta ƙwaƙwalwa. Amma kin ga daga aka kai ta gaban shari'a mai ta ce cewa ta yi ba ita ta kashe shi ba. Saboda haka shi yasa kullum ɗan sanda zai ce zargi, zargi muke yi. Ko da a ce da bakinka ka furta, sau da yawa nan za a kamo 'yan fashi, 'yan fashin daji, ki ji mutum ya faɗa ya ce na kashe mutum 20, na kashe mutum 10, ni na kashe wane, ni na kashe wane, amma 'yan sanda za su ce wanda ake zargi da ya aikata laifi. Kotu alƙali shi yake da damar da zai tabbatar da cewa eh lalle ya aikata wannan laifi ko bai aikata ba, ta hujjoji da shaida da hukumar 'yan sanda ta gabatar. Saboda haka ba jan kafa muke ba. Kar ki manta cewa a lokacin da ake zargin mutum da cewa ya aikata laifi, dole 'yan sanda za su yi ƙoƙari na ganin cewa an je wurin da aka aikata laifin nan domin a ɗebi dukkan wata shaida da ya kamata a ɗiba. Jini ne yake ya zuba a wurin, a'a akwai makamin da aka yi amfani da shi domin a yi wannan kisa, hatta abin da ake kira hoton hannu wato fingerprint, duk sai an kawo jami'ai waɗanda za su zo su ɗauki waɗannan abubuwa. Kuma sau da yawa karki manta cewa saboda ƙalubale da rundunar 'yan sanda take fuskanta, sau da yawa waɗannan ofisoshi na irin waɗannan masu bincike za ki ga yanzu kamar yanzu a arewacin Najeriya sai ka je Kaduna. A nan ne muke da ofis na forensic, ko da yake a Kano an samu an buɗe irin wannan ofis ɗin. Idan a kudu ne sai an je har Alaban Close sannan a ɗauko. Karki manta cewa akwai kwamishina wanda yake na tsohuwar gwamnati wanda aka je aka same shi a gidansa an kashe shi, Commissioner for Science and Technology a nan jihar Katsina. Har yanzu wannan case yana nan ana gudanar da bincike, yana gaban shari'a ana gudanar da sai da aka je Lagos aka ɗauko waɗanda yake masana ƙwararru waɗanda suka zo suka gudanar da bincike. To duk irin waɗannan abubuwan, waɗannan ƙalubale suna jawo mana tsaiko da mutane za su ga kamar jan ƙafa ake yi. Abin da ake so shine kada ka ɗauki mutumin da bai ji ba bai gani ba ka caje shi da laifin kisan kai wanda ka san cewa ɗaurin rai da rai ne ko kuma ma ana iya yanke wa mutum hukuncin kisa.
Yawa shine abin da ya kawo ni abin da ya kawo ni CSP ga tambaya ta ta gaba.
Kuma sau da yawa idan an je
A duka binciken nan da kake cewa kuna yi, Kuna yin taka tsantsan kada ku kai ga kun kama wanda ba shi da bai ji ba bai gani ba a kai shi ga gidan yari. Za ka iya cewa duka irin wannan binciken ba ku samun irin wannan kuskuren, saboda yanzu ka yi bayanin cewa irin samun a tabbatar da an sami irin hoton hannu, irin bincike na hakika da ya kamata a duk arewacin Najeriya sai an je Kano. Yaya kuke yi wajen tantance ainihin mai laifi na kaucewa kar ku je ku ɗauki wanda ba shi da laifi, bai ji ba bai gani ba, ku gutsire mishi rayuwar shi?
To haka dai sau da yawa za ki ga cewa idan irin wannan an aikata irin wannan laifi na kisan kai kuma aka rasa wane ne ya aikata, to akwai dokoki da muke amfani da su. Misali kamar a ce Judges Rule. Judges Rule wasu dokoki ne waɗanda yake tun a Ingila aka kafa waɗannan dokoki, kuma har yanzu a Najeriya.
To kamar ya ƙara samun matsala. To masu kallon mu, kada ya ku sha'afa, muna tattauna batu ne na jan ƙafa da 'yan Najeriya ke zargin hukumomin shari'a wajen aiwatar da hukunci.
Idan suka je wannan wuri, duk wanda suka gani, wanda suke zargi da hannu a ciki ko yana da wani labari da zai bayar akan wannan kisan kai da aka yi, 'yan sanda suna da damar su tuhume shi. Saboda haka sai kiga an yi kisan kai, a ƙarshe 'yan sanda za su kama mutum kamar 30, mutum 10, mutum 20, kuma za a zo a ta gudanar da bincike, a ta gudanar da bincike. Wani har sai ya je gidan yarin ma ya yi shekara 2, 3, 4. A wannan bincike da ake yi sai kiga an samo wata shaida da za ta wanke shi ta fito da shi daga cikin wannan laifi. Saboda haka tambayar da kika yi, ba za a rasa irin waɗannan kurakuran ba ko yaya suke a cikin bincike, wanda yake kuma ba ma a Najeriya ba, har a ƙasashe waɗanda suka ci gaba irin su Amerika, mun sha ganin cewa an kai mutum da laifin kisan kai, sai bayan shekara 80 kiga an zo da wata hujja cewa ba shi ya aikata wannan laifi ba.
Idan haka ta faru, idan haka ta A irin waɗannan ƙasashen da suka ci gaba, idan haka ta faru za ka ga hukumomi suna fitowa ƙarara su bayyana kuskurensu. Ku a matsayinku na hukumar 'yan sanda, idan haka ta faru kun kai wani wanda kuka zo daga baya kuka gane cewa ba shi da laifi, kukan fito ku ɗauki laifinku?
Kwarai da gaske, ba abin da zai hana mu mu fito mu ɗauki laifinmu. Kuma abin da zan ƙara miki shine, duk lokacin da ɗan sanda ya wuce gona da iri a Nigerian Police, a wannan runduna ta mu ta 'yan sanda, lokacin da aka baka dama na ka gabatar da aikin ka ka wuce gona da iri, to lallai za a barka ka je kotu domin ka ansa a laifukan da ka aikata. 'Yan sanda da yawa ina gaya miki cewa yanzu haka suna nan suna biyan kuɗaɗe waɗanda yake na ƙara wanda aka yi a kansu saboda gona da iri da suka wuce. Saboda haka idan ka wuce gona da iri aka kai ka kotu ana neman miliyan 100, maimakon a je abin da ake kira ganishi, a je a tare asusun 'yan sanda, sai a ce to kai ɗan sandan da kai wannan aiki ka aikata wannan laifi, to ka je ka ansa wannan laifi da ake tuhumaka da shi a kotu. Idan Allah ya baka nasara to ka dawo, idan Allah bai baka nasara ba kuma shikenan daga nan ka wuce, in ɗauri ne za a yi maka, in tara ce za ka biya, ka je ka biya.
CSP, a irin waɗannan shari'o'i da kake magana a kan 'yan sanda, a cikin 10 guda nawa ke dawowa bakin aikinsu?
Gaskiya sau da yawa ba su cika dawowa ba tsakani da Allah. Da yawa daga cikinsu ba su dawo ba, domin duk wanda aka samu dumu-dumu da hannu a cikin ya wuce gona da iri, to lallai idan 'yan sanda ma a nan za mu fara abin da ake kira bincike na cikin gida, da abin da ake kira idan ƙaramin ma'aikaci ne akwai abin da ake kira orderly room trial. Ko kwanan nan akwai 'yan sanda guda biyu waɗanda na special constabulary waɗanda aka kama da karɓar na goro dumu-dumu, ƙiri-ƙiri aka fito da su, aka yi musu wannan shari'a cikin gida kuma aka sallame su daga aiki. Kuma idan ta kama a kai su kotu, za mu ɗebe su mu kai su kotu. Bara in baki misali, akwai ɗan sanda wanda yake babban ɗan sanda tunda ya kai matsayin chief superintendent of police, ya yi DPO, yana DPO a ƙaramar hukuma a nan jihar Katsina. Aka samu labari Da hannunsa a cikin maganar kisan kai na wata yarinya a 'yar ƙaramar hukumar Mashi. Zancen da nake miki, har yanzu yana gidan yari, kuma ana nan ana gudanar da wannan shari'a. 'Yan sanda da suka tabbatar da cewa a hukumar, wato Ministry of Justice, wato ma'aikatar shari'a, ta ba da rahotonta wanda ya nuna cewa wannan ɗan sanda, wannan jami'i namu yana da hannu a cikin wannan laifin kisan kai na ita wannan yarinya. Dandanan hukumar 'yan sanda ta sallame shi, ta karɓi dukkan wani abu da za ta karɓa na kayan aiki a hannunsa, kuma ta ɗauke shi ta kai shi kotu. In banda hukumar 'yan sanda, ina miki alwashi, duk Najeriya babu wata hukuma da ɗanta zai yi laifi ta ɗauko shi, ta kirawo 'yan jarida, ta yi gangami, ta kawo shi gaban kowa ya gan shi, ta tuɓe shi, sannan ta ɗauke shi ta kai shi kotu, sai Nigerian Police.
Amma dai duk da haka CSP, za a iya cewa mai dokar bacci ne ya bige da gyangyaɗi. Kafin na dawo gare ka, yanzu mun samu Barista Amina Umar, lauya a Najeriya. Barista, barka da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
Dai.
Yawa, idan na fara da tambayata ta farko, wasu abubuwa ne kike gani ke kawo turniki ga bincike a Najeriya domin gurfanar da mutanen da suka aiwatar da kisan gilla a tsakanin al'umma?
To, auzu billahi samiul alim. Kamar yadda kika tambaya, amsar taki ba za ta iya zama kai tsaye ba, sai an ɗan yi 'yan shimfiɗa. Wato idan aka ce ana magana a mataki na shari'a ko gurfanar da mutum a gaban shari'a ko yin adalci ko zuwa kotu, akwai wasu turakai da muke da su, wanda turakan nan dole sai sun yi aiki lokaci ɗaya. Ba ta ko da za a ce turakan nan za mu iya cewa guda shida ne, amma don sauƙin fahimta za mu iya cewa guda biyar. Wa'annan turakan guda biyar idan kika ɗauke su, idan ba su yi aiki a lokaci ɗaya ba, so ba za a samu gudanar da shari'a yadda ya kamata ba, ba za a samu adalci ba, za a samu cunkoso a gidan yari, za a samu abubuwa da yawa. Wa'annan turakai su ne: na farko akwai hukumar 'yan sanda, wadda dokar tsarin mulkin Najeriya, wato da 1999 Constitution as amended, su ya ba wa haƙƙin bincike da kuma gurfanar da mai laifi a gaban shari'a. Bayan su akwai waɗanda muke cewa ma'aikatar shari'a, wato Ministry of Justice. 'Yan sanda suna gama bincike, suna gurfanarwa, to za su ɗau kundin bincike da dukkanin shaidu da tuhume-tuhume za su miƙa ma'aikatar shari'a. Ma'aikatar shari'a ita take da alhakin ta ba da lauya, ta ba da shawara, kuma ta gabatar da shaidu a gaban kotu. Kin ga na biyu kenan. Na uku, muna da shi kanshi alƙalin. Shi alƙalin idan bai zauna ba, ko da hukumar 'yan sanda ta yi aikinta, ma'aikatar shari'a ta yi, in ba alƙali tana ƙasa tana dabo. Na uku, muna da abin da ake cewa lauyan kariya, ko kuma in ce muna da lauyoyi, wanda a shari'a ta tuhuma dole sai an samu lauyoyi. Ba za a taɓa yin shari'ar ba bisa tsari na kundin tsarin mulkin mu sai da lauya. Lauyan nan kuma guda biyu muke da su a kotu, da lauya mai gabatarwa da lauya mai kariya. Idan babu su, su ma shari'a ba za ta yi ba. Cikon na biyar su ne wanda muke cewa hukumar gidan yari. Idan ana magana ta tuhumar laifi, ko da wa'annan turakun guda huɗu sun zo, idan ba a kawo mai laifi daga gidan yari ba, ba za a yi shari'a ba. So abin da ya sa ake samun tafiyar hawainiya ko ake samun rashin ganin adalci a manya-manya da ƙananan shari'u shine idan aka samu cewar ɗaya daga cikin turakun nan, wato stakeholders, suna da matsala. Idan muka dawo ga tambayarki, za ki yadda da ni cewar gaba ɗaya waɗannan turakun guda biyar da muke da su kowanne yana da matsala. Matsalar nan kuma ba za mu danganta, akwai matsalar da tasu ce, kowane turke yana da matsala, akwai kuma laifin da za mu ɗauka mu jingina wa executive, wato su gwamnati. Ba na son duk da dai ga mai girma PRO, amma idan kika duba hukumar 'yan sanda, Kamar yadda ya na ji na shigo na ji yana faɗa cewa hukumar 'yan sanda tana da.
Ai kafin ki shigo kafin ki shigo barista yayi ƙoƙarin wanke kanshi, yayi ƙoƙarin wanke hukumar shi, amma da yake yanzu ga kinan zai ƙara maimaitawa kuma sai ki mana ki ji ya batun yake. Ina jin ki, ci gaba.
To hakan yau wato abin da nake faɗa, kamar yadda na ce miki, turke na farko shine hukumar 'yan sanda. Ba yaban su muke ba, abin da yake a zahiri muke faɗa. A Najeriya, ko in ce a duniya, 'yan sandan Najeriya suna daga cikin 'yan sandan da suka iya aiki. In dai magana ake ta bincike, haɗa shaida, mu ma da suke abokanan aikinmu kuma abokanan wani zubin dabin mu, mun yadda sun iya aiki. Amma idan kika lura za ki ga hukumar 'yan sandan Najeriya a dabaibaye take da matsaloli. Matsalolin rashin aiki, kayan aiki.
Barista CSP, ka yarda da wannan layi na barista?
Da gaske ana yarda da barista sosai 100%. Ai abin da take faɗa masu taimaka mana ne su, wasu abubuwan ba za mu iya faɗa da bakinmu ba, amma su za su faɗa domin gwamnati ta ji.
To madalla.
Saboda haka barista, ki ci gaba da faɗa.
To kamar yadda na faɗa, za mu da muke aiki tare da su, akwai nau'i idan aka zo na bincike wanda za ka zo ka tarar abin takaici, abin baƙin ciki, babu mota, babu takardun rubutu, babu, ba a yi musu training ɗin da ya kamata ba. To mention but few, bari in tsaya a nan, dan aka ce za a ci gaba da faɗa sai mu sukwane lokacin ba tare da mun faɗa ba. Idan muka dawo, kamar yadda na gaya miki cewa daga hukumar 'yan sanda, guri na gaba da za a zo shine hukumar shari'a. Hukumar shari'an nan ita ce muke kira Ministry of Justice. Duk yayin da 'yan sanda suka gama haɗa shaida, suka kai case diary, abin da muke cewa case diary, to ya kamata a ce hukumar judiciary, wato ma'aikatar shari'a, ta yi abin da ake cewa ko advice ko caji. To su ma idan kika duba za ki ga kusan ma'aikatan shari'a kakaf na Najeriya suna fama da matsaloli na rashin abin hawa.
Amma barista, idan na idan idan eh, idan na dan dakatar da ke saboda kin riga kin faɗi wannan, kan mu ƙara maimaita, menene kike gani ke kawo duka waɗannan tarin matsalolin da kika lissafo su?
Wannan gaba ɗaya turakun nan guda biyar da na faɗa suna da matsala, kuma ba kowa ne su a karan kansu turakun suna da nasu matsalolin. Misali, akwai za a samu ɓata gari a cikinsu, ba za a ce dukansu tsaftatattu ba ne, akwai ɓata gari. Amma gaskiya kaso mafi tsoka na wannan laifin, ni dai a fahimta ta, na fi jingina shi da ɓangaren gudanarwa, wato executive arm of government. Da za a ce za a wadata mu da kayan aiki, yanzu misali, ni lauya ce wacce nake aiki wa federal government, ina yi wa gwamnatin tarayyar Najeriya, ni lauya ce mai kariya, wanda duk sanda ake tuhumar mai laifi, idan babu lauya, dukkan tuhumar da aka yi masa kamar ba a yi ba ne. So za ki ga hukumar wadda ake cewa Legal Aid Council of Nigeria, za ki ga idan kika ga ɗimbin matsalolin da muke da su, za ki san cewa babu inda shari'a za ta iya tafiya a Najeriya. Dole zai zama na cewa muna taku ɗaya ne, muna taku 100 a baya. Shi yasa ake samun rashin ganin tafiya da sauri, rashin ganin adalci, rashin ganin, ko kuma mu ce cunkoson da ake samu a gidan yari. Dukkan waɗannan abubuwan gaba ɗaya turakun da suke tafiyar da ko suke gudanar da shari'a suna da matsaloli. Kuma matsalolin nan mafi yawanci
Eh, shine ina jinki.
Yes, matsalolin nan mafi yawanci ɓangaren gudanarwa na gwamnati su suka jawo wannan matsala.
To bayan in muka cire ɓangaren in muka Yawwa, abin da nake son na tambaya kenan, idan muka cire ɓangaren gudanarwa, kina ganin akwai jituwa a tsakanin waɗannan ɓangarori da kika lissafo?
Duk da cewa mu ma muna da namu. To gaskiya a matsayinmu na abokanan aiki akwai.
Kyakkyawar alaƙa, kyakkyawar alaƙa da za a ce an yi shari'a, sahihiyar shari'a?
Wallahi akwai sosai. Saboda daga 'yan sanda zuwa lauyoyin gwamnati zuwa lauyoyi masu zaman kansu zuwa hukumar gidan yari zuwa lauyoyi masu kariya zuwa ita kansa alƙalin, waɗannan turakun muna da fahimtar juna saboda aikin mu tare yake tafiya. Tare yake tafiya, ɗaya ba zai taɓa yin aiki ba ko da turakun nan huɗu an samu jajirtattu haziƙaƙƙu, idan ɗaya baya nan aikin ragowar duk ba zai yiwu ba.
To barista, idan kuna da fahimtar juna, menene ke kawo jan ƙafa? Kin tuna shari irin wannan kyasa-kyasai da aka samu na a'a wannan wancan mata ta daɓa ma wannan wuƙa, a'a wancan mata ta saka ma wani guba, a'a wani miji ya kashe matar shi. Menene ke janyo har yanzu 'yan Najeriya na tambayar ya aka yi sun kasa ganin an aiwatar da wani hukunci idan duk waɗannan turaku da kika yi bayani kuna aiki tare?
To kamar kes ɗin da muka samu kanmu a wannan satin da ya gabata na yarinyar da aka samu ta kashe abokin mijinta. Ni da kaina ana kaita, ina jin a ranar da aka kaita kashe gari na je hukumar 'yan sanda ta jihar Kano. A matsayina na lauya ina gabatar da kaina, duk abin da nake nema an bani. Na samu na yi interview da ita a matsayina na lauya daga ƙungiyar lauyoyi mata ta duniya reshen jihar Kano, wato FIDA. Bayan wannan an gabatar da ita a kotu. Bayan wannan kuma na je gidan yari jiya mun daɗa tattaunawa, ko in ce gidan gyaran hali da tarbiyya, mun tattauna da ita. To kin ga a nan mu turakun nan ba mu da matsala. Amma yanzu misali kotun da aka gabatar da ita kotu ce ƙarama, wanda aka ce ana gabatar da ita ne akan wani abu da muke cewa remand proceeding.
Me kenan da Hausa?
Wato an ajiye ta ne. Yawwa, kamar an kai mutum ne ajiya bisa tuhumar da ake masa. Wanda idan za mu koma ɓangaren
Kafin a gama yanke hukunci.
bincike, kafin a gama bincike.
Kafin a gama bincike haka.
To alhamdulillah, to kin ga a nan gabar da a ce 'yan sandan Najeriya suna da kayan aiki wanda muke cewa of international standard kamar yadda ƙasashen da suka ci gaba suke da shi. To bincike ina mai tabbatar miki da cewa bisa ƙwarewa ta 'yan sandan Najeriya a ƙasa da sati ɗaya za a iya gama shari'a, za a iya gama bincikenta. Idan aka kawo ta kotu, da a ce muna da wadatattun kotuna yadda ya kamata, bai kamata ma a ce an kai ta ƙaramar kotu a jiya ba, saboda wasu masu nazarin ilimi wato academicians suna ganin cewa amma kai mutum ƙaramar kotu a jiya tauye haƙƙinsa ne. In ana tuhumarsa a tuhume sa, in ba shaida a sake shi, in shaida ta samu a dawo da shi. To kin ga saboda rashin kotuna, saboda rashin wadatattun kayan aikin da za a gabatar da bincike, dole an tauye haƙƙinta a matsayinta na 'yan Najeriya 'yan Adam, an kai ta ƙaramar kotu a jiya. Wanda wannan total violation ne, wato take haƙƙin ɗan adam ne.
Haka ne.
Kamata in ana tuhuma ka kai ka kotu a rubuta maka tuhuma. So ita ma kotunan saboda rashin wadatarsu za ki ga cewar an samu jinkiri wajen gabatar da ita. Idan ma an kawo ta kotu, saboda cunkoson da ake samu a kotunanmu da yawan shari'u da suke, za ki ga ana ɗaga cases wata ɗaya, wata biyu. Wanda duk wannan tauye haƙƙin ɗan adam ne bisa koyarwa ta Constitution, wato Constitution of the Federal Republic of Nigeria 1999. Saboda cewa ta ce a gabatar da mutum cikin sauri a yi mai shari'a within reasonable time. To amma saboda ba mu da wadatattun kotuna, ba mu da wadatattun lauyoyin, ba mu da kayan aiki, ba mu da training da ƙwarewa, shi yasa kullum ba a ganin adalci a Najeriya.
Haka. Shi yau
Ba dan babu shi ba ne. Na'am.
dama abin da nake son na tambaya kenan, in ce wannan dogon lokaci da ake ɗauka a dunƙule rashin isassun kayan aiki da ƙwararru da za su yi bincike su ne sukan sa a ɗauki lokaci, kamar yadda 'yan Najeriya ke cewa sun daɗe suna ana gafara sa amma ba su ga ƙaho ba.
Na'am.
Barista, zan sake dawowa gare ki.
Gaskiya. Masha Allah.
CSP, idan 'yan Najeriya suka ce sun dawo daga rakiyar ku, ku 'yan sanda akan bincike na haƙiƙa kan kisa, sun yi muku adalci?
A ba su yi mana ba.
Me yasa?
Dalilin da ya sa na faɗa haka shine idan ka duba kamar yadda barista ta faɗa a halin da muke ciki, na farko na rashin isassun kayan aiki, na rashin yawa, na rashin horo kamar yadda ta faɗa. 'Yan sandan Najeriya idan ka ga yadda muke gudanar da aikinmu, to za ka tabbatar da cewa idan a wata ƙasa ce, idan Turawa suka zo nan za su ce lallai to mu watakila ko tsafi muke ko wani siddabaru, saboda yanayin da muka samu kanmu. Amma a haka Muna iya bakin ƙoƙarinmu domin mu ga cewa al'umma ta zauna lafiya, mun tsare rayuka da dukiyoyin al'umma. Kuma babu wani case wanda yake na kisan kai wanda yake an kawo wa 'yan sanda rahoto wanda yake al'umma ba su ga 'yan sanda sun yi wani abu na kataɓus akan wannan case ɗin ba. Babu wani case da aka kawo mana wanda yake ba mu gudanar da bincike ba, wanda ba mu kai shi gaban shari'a ba. Musamman idan kika duba wannan case da ya faru kwanan nan, duka-duka a lokacin da case ɗin nan ya faru ba a yi sati guda ba, kuma gashi har an ɗauki ita wannan yarinya an gurfanar da ita a gaban kotu. Kamar yadda barista ta faɗa cewa an kai ta ƙaramar kotu. Mu a matsayinmu na 'yan sanda, kamar yadda na faɗa miki tun farko, aikinmu shine mu gudanar da bincike, mu rubuta rahotonmu, mu haɗa case diary kamar yadda ta faɗa, mu kai ma'aikatar shari'a. Ɗan sanda ba shi da dama, ba shi da hurumin da zai ɗauki wanda ake tuhuma da laifi irin na kisan kai, fashi da makami, ta'addanci, a fyaɗe, a fashi da makami da sauran irin waɗannan manya-manyan laifuka da zai ɗauke su direct ya kai gaban kotu. Ba mu da wannan hurumin. Huruminmu shine mu gudanar da bincike, mu kai ma'aikatar shari'a. Ma'aikatar shari'a ita take da hukunci, ita take da damar ta duba wannan bincike da muka yi. In sun ga dama ma sai su ce wannan kai akwai kaza. Lokacin ma za su ce mai laifi wanda kuke tuhuma ba shi da wani case, ba shi da wani case da zai ansa, a sake shi. Mun sha tura irin wannan, ga evidence ga komai mun tura musu su nuna mana cewa mutumin nan bai aikata laifi ba, mu sake shi, ba mu da dama, dole mu sake shi. Ɗan sanda baya zuwa high court.
CSP, A baya
Mu ba ma zuwa high court.
Eh, to, a CSP, a baya ka yi bayani yadda cewa hukumar 'yan sanda ce kaɗai a Najeriya za ta fito da ɗanta idan ya yi laifi, ta tuɓe shi, ta nuna wa 'yan Najeriya cewa ya yi laifi.
Na'am.
Akwai zarge-zarge da ake wa hukumar 'yan sanda da dama a Najeriya, ka sani, na sani, barista ta sani. Menene kuke yi domin dawo da darajar aikin 'yan sanda a idon 'yan Najeriya?
Na'am. To, wannan shugaba da muka samu sabo, Inspector General of Police IGP Kayode Adeolu Egbetokun, yana iya bakin ƙoƙarinsa. Idan kika duba abin da ake yi a Abuja, zai wahala a samu wani rahoto, domin yanzu 'yan Najeriya su ma sun gane yadda za su yi maganin 'yan sanda. In checkpoint kaje, in police station kaje, za ka ga wani yana nan da waya yana ɗaukan recording. Saboda haka duk lokacin da aka samu wata hujja ƙwaƙƙwara akan zargi da ake yi wa 'yan sanda na aikata wani masha'a, to lalle wallahi ba ma ƙasa a gwiwa, sai mun tabbatar da cewa an gudanar da bincike. Kuma idan an tabbatar da cewa 'yan sandan nan sun aikata wannan laifi, to haka za, kamar yadda aka fito da wannan bidiyo aka sanar da shi a duniya kowa ya gani, haka za mu fito mu kwaɓa waɗannan 'yan sanda, mu nuna wa duniya cewa to ga abin da muka ɗauka na hukunci a kansu. Kuma ina so ki sani cewa ba fa hukumar 'yan sanda kaɗai ba ce ba ta gurɓace fa a Najeriya. Babban matsalar Najeriya fa
No, na sani, amma wai saboda kai ne a gabana yanzu. Shi yasa nake maka wannan tambayoyi.
ƙwarai da gaske.
Na san kowa na da nashi.
Idan Ƙwarai da gaske, wannan shine dalilin da ya sa kika ga cewa wannan Inspector General of Police ya dage ganin cewa sai ya yi wa ita wannan runduna ta 'yan sanda garan bawul. Kuma zancen da ake yi yanzu, kowa da kika gani yanzu taka tsantsan yake, kowa a tsorace yake, kowa ya shiga taitayinsa, ƙoƙari yake ga cewa ya gudanar da abin da ya kamata ya yi daidai ba tare da an biyo shi daga baya ana cewa ka zo ka ba da bahasi ba.
'Yan Najeriya, 'yan Najeriya, CSP, 'yan Najeriya su ci gaba da amfani da wayoyinsu kenan.
Kamar yadda na faɗa miki a baya cewa Ai mai magana da yawun 'yan sanda ta ƙasa ya riga ya fito ya ce duk ɗan Najeriya yana da dama idan ya ga ɗan sanda yana aikata wani abu wanda yake ba daidai ba, ya amfani da wayarsa domin ya ɗauka ya kawo hujja. Saboda haka gaskiya ne duk ɗan Najeriya ya ci gaba da amfani da wayarsa, ba ma 'yan sanda ba, duk wani ma'aikaci wanda yake na gwamnati wanda aka tabbatar da cewa yana da haƙƙi na ya wa al'umma aiki, kuma ya zo ya bige yana neman na goro ko yana ƙoƙari ya aikata masha'a ko wani abu na gaskiya, jama'a su sa waya su ɗauka, kuma wannan za a yi amfani da shi ya zama hujja domin a yi masa hukunci.
To madalla, a gurguje barista, lokacinmu ya kusan karewa. Wasu irin matakai ne kike gani ya kamata a ce an ɗauka wajen ganin an daƙile wannan matsala da 'yan Najeriya ke kuka da ita? Yanzu idan kika duba, mata da miji tana fargaba a'a ta kwanta miji ya ɗauki wuƙa ya daɓa mata. Miji na fargabar a'a ya kwanta saboda ta ga wani abu a wayar shi ta ɗauki wuƙa ta daɓa mishi. Waɗanne matakai kike gani ya kamata a kawo a ɗauka domin ganin an cewa arewacin Najeriya da muka sani a da ta dawo yanzu?
To, gaskiya kamar yadda kika faɗa, abin takaici ne, wannan abin yana ta ci kamar wutar daji. To amma abin da nake gani shine mun ƙi mu ɗauki darasi akan abubuwan da suke faruwa. Mafi yawancin abin da yake faruwa a matsayina na lauyan ƙungiyar lauyoyi mata, wato FIDA, akwai ƙungiyar da ba zan iya kiyaye sunanta ba da ta yi ƙididdiga wanda aka samo cewa a shekarar, ina jin shekarar 2019, binciken da aka yi an gano cewa kusan kashi 75 na maza sun kashe matansu, yayin da a shekarar an samu kashi abin da yake 17 ne na matan da suka zama violent, wato suka kashe mazajensu. So amma kullum idan abin ya faru ba ma ƙoƙarin ɗaukan izina ko kuma mu gano menene ya haddasa. Mafi yawan kin ga cases ɗin da muke, musamman a nan jihata da zan yi magana, jihar Kano, mun samu cases da yawa irin na wannan ta'addancin kisan kan, wanda mu a matsayin ma ƙungiyar lauyoyi mata da muka bi, mafi yawa abin da ya fi jawo irin wannan shine abin da muke cewa psychological trauma ko kuma depression, wato matsalar da take dangantaka da ƙwaƙwalwa.
Ƙwaƙwalwa. Matsalar damuwa.
Matsalar damuwa wanda shine za a iya sa shi a kamar rashin hankali ko taɓuwar hankali ko jirkicewar hankali. Mafi yawan waɗannan cases ko kuma mu ce ta'addancin da aka samu suna da alaƙa. To kuma har yanzu a ɗaiɗaikunmu da al'ummarmu da gwamnati an ƙi a kalli wannan abubuwa. Kullum domestic violence yawa yake yi, musamman ga ma'aurata. Abin yana neman yanzu aure ya zama gaba kura baya sayaki. Mutum yana son ya aure amma yana jin tsoron yaya
Shi ne na ce miki mata na fargaba tana bacci da ido ɗaya, miji na fargaba yana bacci da ido ɗaya.
Sosai, sosai.
Waɗanne matakai ya kamata a ɗauka?
Shi ne nake gaya miki, Abin da ya kamata mu ɗauka gaskiya, mu gyara zamantakewar mu. Wa'annan addinai da muke amfani da su, addinin Musulunci da addinin Kiristanci, duk sun shimfiɗa mana yadda za mu yi mu'amala. Addinin Musulunci ya koya wa kowa iyakokinsa, Kiristanci ya koya wa mace iyakarta, haka nan addinin ya koya wa namiji. Sannan wani abu, shi kanshi kundin tsarin mulkin Najeriya, wato the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, chapter guda aka ware, chapter 4, wanda ake magana akan fundamental human right, haƙƙin kare ɗan adam. Abin da yasa ake ce musu fundamental saboda an riga an sa su a doka, an kiyaye su, duk wanda ya taɓa doka ba za ta bar shi ba sai in yana da wani uzuri. Kamar yadda nake gaya miki, irin waɗannan cases ɗin za ki ga mutane hankalinsu ya tashi, wance ta kashe wane ko wane ya kashe wannan, amma sai su ta mamaki su ga an je kotu an saki mutum ko an fito da mutum, saboda akwai abin da ake dubawa a ga wani wane ko wance da ta laifin nan tana da wani uzuri na shari'a. Idan tana da uzuri na shari'a, to za a samu ɗayan abu uku: ko dai a rage mata hukuncin, ko kuma ma a sauke mata hukuncin gaba ɗaya, ko kuma a wanke ta daga ma tuhumar gaba ɗaya, a ce ma bata ai kamar ma bata aikata laifin ba. So kullum mutane ya kamata su dinga dubawa, musamman zamantakewar aure, mata ta yi la'akari kuma ta kiyaye da hankalin mijinta, haka miji ya yi la'akari ya hankalce da hankalin matarsa. Idan ya tabbatar tana wasu abubuwan da bai kamata ba, to ya kamata ya nemi agajin gaggawa, musamman ga iyayenta da likitoci, saboda kada mai afkuwa ta faru.
To madalla.
Wannan shine nake ganin shawarar da zan bayar.
To madalla, barista Amina Umar Mun gode ƙwarai da gaske da kika kasance da mu. CSP Gambo Isa, kakakin 'yan sanda shiya ta 14 a jihar Katsina da Kaduna.
Ni ma na.
Shirin Gaskiyar Magana na matuƙar godiya da kuka kasance da mu a wannan lokaci. A madadin kowa da kowa nan sashen Hausa na DW, Binta Ali Zurmi ke cewa bisalam daga nan Bonn.